أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustafa.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam domin ya ɗora mana bahasi daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. To kuma muna taya dukkanin ɗaukacin musulmin duniya zagayowan wannan rana da ta yi daidai da daren haifuwar Imam Hassanul Mujtaba a wasu gurare, wasu gurare kuma ranar haifuwan shi kenan. Akar makalla, a satin da ya gabata mun kammala bahasi akan samartakar manzon Allah, wanda insha Allahu bahasinmu na yau zai kasance akan auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Sayyida Khadijatul Kubra. Bismillah kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام عليكم.
وعليكم السلام
أسعد الله أيامكم وتقبل أعمالكم.
وأيامكم وأعمالكم.
Malam Mustapha, muna taya al'umma murnar zagayowar wannan rana ɗin ta haihuwar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
عليه أفضل الصلاة والسلام.
Kamar yadda kuka yi ishara, kaga wasu zai zama cewa yanzu suna dare, har ranar ta wuce, ba za mu iya cewa suna cikin daren rana ɗin, wanda wasu kuma zai zama gobe zai zama, wanda kaga mu kuma zahiri har mun shiga rana ɗin.
Sosai sosai, gobe ne zai kasance sosai sosan gaske.
A bisa lissafi da ka'ida kaga mu muna cikin ranar ne, ba mu kai ga dare ba, amma masu kallon mu wasu dare suke, wasu kuma suna jiran gobe ya yi.
Na'am, sosai sosai, su har sun shiga dare,
Mu kuma kaga a bisa ka'ida mu farkon ranar muke.
mu har mun shiga ciki insha Allah.
So Allah ya maimaita muna, musamman da ya zama a sakafa ɗinmu da ta makaranta Ahlul Baita alaihi salamu, a bisa ɗabi'a da al'ada a wannan ranar sukan yi mata kirari da ranar masu sadaukar da dukiyarsu saboda taimakon addini da kuma al'umma, wanda kaga akwai ranar haihuwar na Fatima salamullahi alaiha a ce ranar mata, ranar haihuwar Imam Ali alaihi salam a ce ranar maza, ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kaga ranar haɗin kan al'ummar musulmi, ranar haihuwar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam rana ce ta sukan ce khairiyyin, masu sadaukarwa, masu alkhairi ta hanyar fitar da dukiyarsu su taimaka ma al'umma da kuma addini.
Alfarman Sayyida Zahra alaihi salam. Na'am, salamu na'am, ana mazaje, na'am na'am, sadaukarwa,
So bil khusus ƙari akan taya murna, muna taya irin waɗannan mutanen da suke fitar da dukiyarsu su yi ma addini hidima da al'umma murna da zagayowan wannan rana ɗin.
na'am,
Kuma ƙari a kai ya zama za mu yi magana akan Nana Khadija salamullahi alaiha, wacce ita ce jagaba akan wannan aiki ɗin na alkhairi wanda Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam a gurinta ya koyo alhaku wal insafu.
salamullahi alaiha. Fisa ya gada sosai.
So muna taya al'umma gabaki ɗaya murna, Allah ya maimaita muna alfarma annabi da Ahlul Baita alaihi salam.
Na'am na'am, ilahi alaihi salam. Na'am, akram
Malam Mustapha, a zaman da ya gabata mun fara magana akan auren Nana Khadija salamullahi alaiha da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda mun yi ishara da nuni da cewa akan abin da yake da alaka da auren Nana Khadija salamullahi alaiha da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, zaka ga cewa na ciki da na waje Makiya sun shigo sun yi aiki wanda alhaƙu wal insafu yana da buƙatar tankaɗe da rairaya har ya zama cewa mutum ya kai ya zuwa ga natija ta hanyar asasin dalilai da ƙarinonin tarihi akan abin da ya auku.
salam sallallahu, na'am, salam salam, Sun yi aiki sosai. Sosan gaske. Na'am.
Wanda a dunkule zan faɗi abin da muka yi imani da shi, musamman zan iya cewa iya abin da hannuna ya iya kaiwa ya zuwa gare shi, wanda kuma shine abin da ni na yi imani da shi shaksiyan, ba kuma ina cewa ba wani malami da ya imani da abin da zan faɗa ba.
Na'am. Sosai.
Kalla, mafi yawa abin da zan faɗa za ka tarar da malamai sun yi imani da shi. Amma ƙari akan haka ne ba yanzu kawai ina nakalto zance ba ne, la wani abu ne da shi na yi imani da shi, Malam Mustapha.
Sosan gaske sosai. Na'am.
Abu na farko cewa duk mutumin da ya kalli tarihi zai san cewa Nana Khadija salamullahi alaiha mace ce da take mai kuɗi sosai.
Sosai.
Wannan ba wani mai shakka a wannan a duniyar tarihi.
Na'am.
Kuma mace ce da ta fito daga, tana da matsayi da kima da daraja a cikin mutane. Ƙari akan cewa mace ce kyakkyawa, wato duk wani abu da zai sa mace ta yi takama da alfahari za a tarar da cewa Nana Khadija salamullahi alaiha ta tattara shi.
Salamu alaikum. Na'am.
Ƙari akan wannan, mace ce da take da kyawawan ɗabi'u da sanin ya kamata.
Na'am.
A wannan yasa har ake mata laƙabi da ɗahira, mai tsarki, tun a lokacin jahiliya.
Na'am. Na'am.
Duk mutumin da ya bibiyi tarihi kuma zai ga cewa manya-manyan mutane sun so ya zama cewa sun aure ta, illa ga baki ɗaya ta yi rafadi, ta ƙi yarda da ta karɓi aurensu.
Na'am. Na'am.
Wani a bisa ɗabi'a abin da zai zo a ƙwaƙwalwa, me yasa Nana Khadija salamullahi alaiha ta yarda ta aure uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi?
Salamu sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan kaga tashin farko abin da zai fara zuwa a ƙwaƙwalwa, menene ya ja ta zuwa ga auren uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi?
Sallallahu.
Wanda in mutum ya tattara abubuwan da malamai suka faɗa, zai iya kaiwa ya zuwa ga natija cewa abin da ya sa Nana Khadija salamullahi alaiha ta yarda ta auri uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi shine kyawawan ɗabi'un shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato ba wani abu ne maddi ba, ba wani abu ne na wanda zaka ce saboda wani dalili na mata yasa tana na Khadija salamullahi alaiha ta tafi zuwa auren uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa kalla.
Na'am. Manzon Allah sallallahu. Na'am.
Dalili, in mutum ya tattara ruwayoyi da abubuwan da malaman tarihi suka ruwaita, zai ga cewa wani abu ne ma'anawi, wani abu ne da yana da alaƙa da kyawawan ɗabi'u da imani, wanda ya sa ta ga ya kamata uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya zama mijinta da kuma mahaifin 'ya'yanta.
Suka faɗa. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Daga cikin abubuwan da suke tabbatar da wannan, akwai abubuwan da za mu yi ishara da nuni ya zuwa gare su a dunkule. Abu na farko cewa Nana Khadija salamullahi alaiha, bayan uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya tafi akan asasin mudaraba da dukiyar ta zuwa kasuwanci garin Sham, ta haɗa shi da bawanta Maisara.
Na'am. Na'am.
Wannan bawan nata da ya dawo ya naƙalto mata abubuwan da suka auku a hanya na mu'ujizojin da suka auku da abubuwan mamaki da ya gani ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sosai. Da ya gani sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
Saboda haka yana zuwa sai ya bata labarin duk abubuwan da ya gani, cewa wannan wanda ya karɓi dukiyarki ga abubuwan da suka auku.
Na'am.
Wannan yana cikin abu na farko da ya ƙara sanya ƙauna da soyayyar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a zuciyar Nana Khadija salamullahi alaiha.
Sallallahu sallallahu.
Kaga ta san cewa a garin Makka kowa ya san amintacce ne da kyawawan ɗabi'un shi. Wannan ya sama da kanta ta faɗa abin da ya sa ta kira shi ya zo ya yi kasuwanci da dukiyarta saboda kyawawan ɗabi'un shi da amanar shi.
Saboda abin da ta ji na kyakkyawan ɗabi'un shi sosai. Na'am.
Wannan ya sa lokacin da Maisara yake bana na Khadija salamullahi alaiha labari, sai take cewa laqad zitta Tani shauƙan ila Muhammadin.
Salamu alaihi. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wannan labarin da ka bani na abubuwan da suka gudana da kai a tafiya ka ƙara sa min ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Ga wannan dama yana nuna akwai ƙaunar kenan.
Kaga yana nuna dama kuma a bisa ɗabi'a kyawawan ɗabi'un shi za su janyo mutane ya zuwa gare shi.
Akwai ƙaunar su. Sosan gaske.
Ta ce to ka ƙara min ƙaunar shi, saboda haka ka tafi, na ‘yanta ka liwajhillah, na ‘yanta ka saboda Allah kawai, saboda ka kawo min labari.
Ya Rab.
Wannan labarin masoyi ya kawo mata, sai ya zama cewa wannan tukuicin da za ta bashi shine ka zama ɗa.
Na'am.
Ya ce cewa ba kai kaɗai na ‘yanta ba, matarka da ‘ya'yanka gabaki ɗaya kun zama ‘ya'ya.
Allah.
Ƙari akan haka zan ba ku dirhami 200 da rahila guda biyu.
Masha Allah.
Saboda haka yanzu ka tashi daga zama bawa, kana yanzu kai ɗa ne, kuma ba ɗan da in yanzu ya zama mai ‘yanci ba bai san me zai yi ba.
Kana da ‘yancin kanka. Bai san me ina zai aza hannun shi ba.
La, akwai buƙatar a baka abin da za ka iya kula da kanka da 'ya'yanka.
Ya Rab.
Saboda haka lokacin da ta ‘yanta Maisara, wannan yasa sai ta ga cewa akwai buƙatar masana addinai da malamai ta tambaye su irin wannan mutumin wane ne mai irin wannan sifofin da aka faɗa.
Sosai.
Wannan kaga a bisa ɗabi'a kasantuwarta mai kuɗi kuma 'yar gidan babban gida, wannan abu ne mai sauƙi ya zama cewa malamai ta iya tuntuɓar su cewa me yake aukuwa.
Tabi'i ne. Sosai.
Wannan yasa ta kai ma ta tambayi wani ba'alin malamai cewa ga mutumin da yake da kaza da kaza da kaza, wane ne? Malaman suke ce mata lalle in ya tabbata an samu wani mutumin mai irin wannan siffofin, wannan yana nuna cewa kaɗa'an annabi ne.
Na'am.
Wannan kaga yana nuna cewa tashin farko tun na Khadija salamullahi alaiha bata auri uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ba, ta san cewa annabi ne.
Sallallahu annabi ne sosai.
Wannan abu na farko da ya ƙara mata shauƙi da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu.
Abu na biyu, cewa wani lokaci tana zaune a cikin mata da khadimanta da masu yi mata aiki. A wannan lokacin akwai wani malami daga cikin malaman Yahudawa ya je gidanta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fita.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali.
Yana fita cikin gidan sai yake ce mana na Khadija, ba za ki ba da umarni a kira wancan saurayin ba?
Na'am.
Da ta ce ba matsala. Aka aika aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Sai manzon Allah da ya zo sai yake ce mai, da Allah zai yiwu ka ɗaga rigarka? Manzon Allah ya ce ba abin da zai hana. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ɗaga rigar shi, dama yana so ya ga wannan alama ɗin ta annabtaka.
Khatamun nubuwa. Na'am.
Saboda haka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗaga, sai yake cewa wannan alama ɗin alama annabtaka ce. Sai na Khadija take ce mai, amma ka san sa shi ka ɗaga rigar shi ka fa yi kuskure fa, saboda baffansa in ya ga ka ɗaga mishi riga to komai zai iya aukuwa a gare ka.
Na'am. Wani abu zai iya faru. Wani abu zai iya faruwa sosai.
Musamman ma baffan shi duk wani abu da zai haɗa shi da malaman Yahudawa ko Nasara yana hanawa.
Na'am.
Wannan kuma aka haɗa da abin da muka faɗa na Ishmael zai ƙara tabbatar da wannan cewa duk wani abu da zai haɗa shi da malaman Yahudawa ko Nasara, baffan shi yana shiga tsakani.
Sosai.
Take ce mai lalle ka tabbata yanzu da Abu Ɗalibi ya ganka, wannan yana nuna komai zai iya aukuwa a kanka, saboda da wani dalili zaka zo kana yi mishi tambayoyi kana bincikar shi.
Na'am. Na'am.
Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kafin sai ya tafi. Kafin ya tafiyar shi sai shi malamin Yahudawan yake ce mata, bari in gaya miki gaskiya, wannan fa ba wani wanda zai iya mai wani abu fa. Ya ce saboda manzo ne na ƙarshen zamani. So duk wani mai nufin shi da sharri zai yi nufin shi ya ƙare, amma a ƙarshe ba zai ci nasara ba.
Na'am.
Har wannan saƙon da ake so a aiko shi da shi sai an aiko shi.
Na'am.
Ya ce sannan duk matar da ya zama mijinta, to ta rabauta duniya da lahira, kuma ta samu sharafin duniya da lahira.
Na'am.
Shikenan Nana Khadija salamullahi alaiha sai ta ƙara mamaki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tafiya shi. Wannan sai ya zama dalili na gaba na ƙara mata so da ƙaunar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya tafiyar shi, sai take tambayar malamin, ya aka yi kasan wannan? Yake cewa mun karanta a littattafanmu cewa akwai annabin da za a aiko a ƙarshen zamani, yana da sifa kaza da kaza, sannan kuma yana zai zama ya rasa mahaifin shi tun yana yaro, ya rasa mahaifin shi da mahaifiyar shi tun yana yaro, sannan kakan shi zai kula da shi, shi ma zai rasa shi, sannan baffan shi zai kula da shi, sannan zai auri wata mace da a Ƙuraishawa shugaba ce, sannan a cikin mutanenta shugaba ce, sannan kuma sarauniya ce a cikin al'ummata. Ya ce kuma a zahirin al'amari kin cika sifofin matar da ake cewa zai aura.
Ya Allah.
Wannan ya zama dalili na gaba da ya sa Nana Khadija salamullahi alaiha ta ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Yake ce mata kuma ki iya ƙoƙarin ki karki rasa shi.
Na'am.
Saboda auren shi yana nufin kin samu sharafi, ɗaukaka duniya da lahira.
Na'am.
Dalili na uku, wannan kaga a bisa ɗabi'a dole ya zama Nana Khadija ta bibiye wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka da ta ji waɗannan abubuwan, wannan yasa duk wani da ta sani wanda yana da masaniya a littattafan magabata takan tuntuɓe shi ta ji cewa me zai ce akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko kuma an ce akwai wani annabi da zai zo a ƙarshen zamani, me ka karanta a littattafan annabawa? Wannan yasa ta tambayi ɗaya daga cikin wanda ya karanta waɗannan littattafai ɗin, shi ma ya tabbatar mata da cewa lalle da gaske za a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma littattafan da ya karanta, littattafan Annabi Shisu da Suhufu Ibrahim alaihi salam, ya karanta Injila, Attaura da Zabura, yake ce mata lalle akwai wani mutum da za a aiko a ƙarshen zamani, kuma zai auri wata mace da wannan macen shugaba ce a cikin al'ummarta.
Na'am.
Wannan yasa Nana Khadija a ƙarshe ta ɗauki natijar cewa wannan shine mijina na aure.
Na'am.
Saboda haka da'i dalilin da ya tunkuɗa Nana Khadija salamullahi alaiha, na farko alaƙarta da manzon Allah amintacce da kyawawan ɗabi'un shi kamar yadda makaranta. Wannan yasa ta kira shi ta ce ya zo ya karɓi dukiyarta ya kasuwanci.
Sosai.
Na biyu, abubuwan da ta ji a kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na duniya, lalala na alaƙar shi da lahira.
Na'am.
Wannan a dunkule za ka iya cewa su ne sababba da suka sanya Nana Khadija salamullahi alaiha cewa akwai buƙatar ya zama da kanta, saboda wani rabo ne da in ta yi wasa zai iya kubucewa.
Zai kubce mata Sosan gaske.
Wannan kaga a irin nan kasan matasa da sawa'un maza ne ko mata suna da wani istilahi, in suna son mutum sukan ce wai ba za a samu irin shi ba.
Na'am. Na'am. Sosai za su yi wannan.
Suna wannan da za ka Duk yadda za a lura da matashi ya gane a yi mai karatun cewa ya tsaya ya ja, ya ce in ya rab in ya hatsa ya rasa ta ya yi hasara Maulana a duniya ba irin ta wannan.
Gaske. In ya rabu da wani ko da wancan.
Kaga kuma a saman iska ya faɗa
Sosan gaske. A zo a zauna a gani.
Ita ma za ka ji tana cewa in bai zama uban 'ya'yanta ba ta yi hasara, zai riƙe ta wa ila akiral qa'ima. So amma a nan gurin da gaske na Khadija salamullahi alaiha in ta ce ba irin shi, in ta rasa shi ta yi hasara, alhaq wal insafu, gaskiya ta faɗa.
Ita nata magana ɗari bisa ɗari daidai ne.
Na magana ta muhalli take malam, daidai ne malam.
100%.
100% ba wani gyara a kai. Wannan yasa ta ga cewa fursa ce da bai kamata ta yi hasara ta ba, saboda in ta yi hasarar ta wannan da gaske ta yi hasara. Alhaq wal insafu.
Lalle wata dama ce in ta kubce.
Dama ce ita in ta faɗi cewa ba irin shi, alhaq wal insafu, gaskiya ta faɗa.
Sosan gaske.
Gaskiya ta faɗa.
Sallallahu alaihi.
Wannan yasa ta ga akwai buƙatar cewa ya za a yi ta sa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yarda ya aure ta.
Na'am.
Wannan kaga da'i dalilin da yasa Nana Khadija salamullahi alaiha Ta yunƙura neman uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
Saboda haka bai da wani alaka da abubuwa da suke da alaka da na madda, harkar tarkacen duniya.
Na'am.
Abu na gaba, cewa ya aka yi aka nemi auren nan. Abin da yake musallam a duniyar tarihi, sananne a makarantarmu da babu shakka babu kokonto a kai, har da duniyar sunna kuma zantukan malamai da ruwayoyin da suka ruwaita akwai abubuwa masu ƙarfafa wannan da yawa, shine cewa Nana Khadija ita ta nemi a yi auren, ba uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya fara zuwa da maganar aure din ba.
Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wa auren ba sosai.
Illa ta yaya ta nemi auren?
Mhm.
Wannan zaka tarar da malamai sun yi saɓani akan ta yaya, amma za ka iya cewa abin da yake musallam shine mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ba fa kai tsaye ta bashi labari ba, la akwai wasiɗa tsakani, ta bi ta hanya.
Mhm. Mhm. Sosai.
Illa wane ne wasiɗa?
Nan ma magana.
Wasu malamai suka ce Nafisa, wasu suka ce ‘yar uwarta, wasu suka ce Maisara.
Mhm.
Wanda a taƙaice in ka dunkula zantukan zaka iya cewa kaɗa'an na Khadija salamullahi alaiha ba kai tsaye ta gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba.
Akwai wasita. Mhm. Ta yi mishi magana ba sosai. Wa alaihi wasallam.
Wanda muka yi ishara da nuni cewa ta hanyar ƙawarta ya zama cewa ta bijiro mu da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi maganar auren na Khadija salamullahi alaiha.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi.
Uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a lokacin da aka gaya mishi, shikenan ya ce ba wani mushkila, yana da buƙatar ya je ya yi shawara da baffofinsa ya ji me za su faɗa.
Sosai. Na'am.
Wannan yasa wasiɗa ɗin sai ta gaya ma Nana Khadija salamullahi alaiha cewa lalle uban tafiya alkhatim sallallahu alaihi wa alihi ya karɓa, amma ya ce zai je gida ya gaya ma magabata ya ji me za su ci.
Alaiha. Na'am. Amma ce sai shawara. Na'am.
Lokacin da aka gaya ma Nana Khadija salamullahi alaiha wannan labarin, wannan sai ya ƙara mata shauki.
Na'am.
Malamai sun kawo baitocin da ta yi ta rerawa akan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu.
Lokacin da ya je gida sai ya gaya, ya fara ba Abu Talib labarin cewa to ga abin da ya auku.
Mhm.
Su Abu Talib yake cewa ba wani mushkila a kai.
Mhm.
Nana Khadija bayan sai suka ce to ba matsala, za a iya tafiya a samu Nana Khadija din.
Na'am.
Shikenan Abu Talib da sauran manyan mutane aka kama hanya zuwa gurin Nana Khadija salamullahi alaiha.
Na'am.
Tana cikin baitocin sai kawai aka ce mata gafa kin yi manyan baki fa.
Na'am.
Sai aka ce su wane ne? Sai aka gaya mata gidan Abdulmuttalib ne, mun faɗa babban gida ne.
Na'am.
Sai ta ce to abin da take nema kenan zai haƙƙaƙa.
Na'am.
So sai ta ce saboda haka a gyara guri a yi musu tarba ta musamman. Aka shirya guri aka yi musu tarba ta musamman. Suka yi magana, ta ce ba a nemi aurenta a gurin baffanta
Na'am.
saboda mahaifinta ya rasu.
Na'am.
La kawai wasu suna cewa a wannan yaƙin Fijar din aka kashe shi, wasu suna cewa la tun kafin yaƙin Fijar ya zama cewa ya bar duniya.
Na'am. Mhm.
Shikenan Abu Talib ya zama cewa ya nemi, shikenan aka tafi da manyan mutane gurin neman auren Nana Khadija salamullahi alaiha a gurin babbanta, wanda kuma tana gurin, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gurin.
Sallallahu. Sallallahu. Mhm.
Bayan aka yi musu tarbo mai kyau, bayan an yi tarbo mai kyau, Abu Talib alaihi salam ya yi wannan huɗubar da muka karanta a satin da ya gabata.
Na'am. A satin da ya gabata sosai.
Bayan ya gama huɗuba sai kawun nata yake cewa gidanku babban gida ne da kowa yana so ya haɗa tsatso da shi.
Na'am.
Saboda haka abin alfaharinmu ne a ce kun zo gurinmu neman aure, kuma ya zama cewa za mu ba da 'yarmu ga irin ɗanku manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sosai. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wannan yasa aka ɗaura aure, uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya biya sadaki wanda muka fata dirhami 500, wanda a makarantarmu shine abin da malamai suke kira da mahar sunna, cewa mustahabbi shine makaruhi ne mutum ya zama cewa sadakin shi ya wuce wannan.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am. Ya yi fiye da shi. Na'am.
Sayyid Murtada ya ce la, ba makaruhi ba kawai, haramun ne, in ya wuce akwai buƙatar saura a dawo da shi ana.
A maido sosai.
Wannan a dunkule yanda aka yi auren Nana Khadija salamullahi alaiha da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Wannan abubuwan da na faɗa, wasu in aka duba littattafai da suka yi magana auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Nana Khadija a makarantar mu za a ga sun kawo abubuwa ɗin, illa kawai za a iya samun kila wani ya kawo sunaye da ni ban yarda da sunayen da ya kawo ba na kila malamai ɗin da Nana Khadija ta ambata.
Sallallahu alaihi. Sosai. Na'am, sosai.
Ba kuma wai ra'ayi ba ne kawai na shaksi ba, la, malamai suna da naƙadi da shak akai akan waɗannan mutane. Illa a dunkule khulasa ɗin yadda aka yi auren bayan tankaɗe da rairaye, za ka ce tabbas wannan shine yadda aka yi auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Nana Khadija salamullahi alaiha.
Sallallahu alaihi wa salamullahi alaihi. Na'am.
Malam Mustapha, illa kawai a nan akwai abubuwan da muka yi ishara da nuni da cewa an samar an cakuɗa auren.
Na'am. Sosai.
Illa kafin mu tafi wannan cakuɗawa ɗin, abu na farko da malamai suka fara ɗaura alƙalami a kai, Nana Khadija salamullahi alaiha tana yar shekara nawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure ta?
Salam. Na'am.
A wannan akwai bahasin da Sayyid Murtada Al'amuli ya yi a cikin littafin shi As-Sahih min Siratul Rasul Al-Azam, wanda ya yi iya ƙoƙarin shi duk wani zance akan wannan ya tattara shi, wanda za ka ga malamai sun yi saɓani mai yawan gaske akan cewa ya shekara nawa ce.
Na'am. Na'am. Sosai.
Wanda yake cewa za ka fara bahasi in ka tattara zantukan malaman, za ka ga daga shekara tsakanin shekara 25 zuwa shekara 46.
Na'am.
Wasu suna cewa ai shekara 25 ce. Ya ce in ka kwatanta za ka iya tattara zancen ka ce daga shekara 25 abin da ya kai zuwa 46.
25 ne magana. Na'am, nan ne bahasin yake yawa.
Nan ne bahasin cewa. Ya ce ra'ayi na farko suka ce shekara ta 25.
Na'am. Na'am.
Wannan ya ce cewa shine abin da Baihaqi ya inganta.
Na'am.
Ra'ayi na biyu yake cewa shekara ta 28.
Na'am.
Ya ce malamai da yawa sun ƙarfafa wannan zance cewa ya shekara 28 manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure ta.
Na'am. Sallallahu alaihi wa.
Na uku suka ce shekara ta 30.
Na'am.
Na huɗu suka ce 35.
Na'am.
Na biyar suka ce 40. Na shidda suka ce 44.
Na'am.
Na bakwai suka ce 45. Na takwas suka ce 46.
Na'am.
Wannan yana nuna ma cewa shekarunta wani abu ne da ba za ka ce malamai sun yi ittifaki a kai ba.
Akan shekara nawa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Shekara nawa. Wannan kuma a bisa ɗabi'a duk mutumin da ya san yadda Larabawa suke lissafi ya san cewa wani abu ne da insafi akwai za a iya rasa gano hakikatan shekara nawa tana shekara nawa.
Shekara nawa ne su?
Ya za abu ɗaya ne zai iya samar da yaƙini, ko dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, ko kuma wani ma'asumi daga cikin ma'asumai su ce shekarar ta kaza.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya nakalto, na'am.
Wa illa in ba haka ba zai zama cewa kowane malami ijtihadi zai yi daidai da dalilai da ƙara'in ɗin da suka kai a hannu, ya ce ni mahangata a kai shekara kaza ne.
Sosai. Da suke a hannun shi sosai. Kaza ne sosan gaske.
Amma ya ce wannan kaɗa'an tabbas shekarar ta kaza, wannan alhaku wal insafu duna isbatihi kharqul qatat.
Bidabt ɗari bisa kharqul Qatada da yake suna ce mana hutu za mu ji malam insha Allah.
La mushkila malam, ba mu da gaggawa akan bahasin malam.
To masha Allah, masu kallon mu da batan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akan makala kuna mana magana akan tabbacin shekaran da manzo Allah ya aure sai da Khadijatul Kubra, sai zan muka je hutu. Bismillah ku.
Yawa, to Malam Mustapha, kamar yadda nake ishara da nuni a ce na Khadija salamullahi alaiha tana yar shekara nawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya aure ta, wannan wani abu ne da yana da buƙatar bahasi, kuma malamai sun yi saɓani, kuma kowa daidai da ilimin shi da binciken shi zai iya kaiwa zuwa ga natija.
Na'am. Na'am. Salamullahi alaihi. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am.
Sai da Murtada Al'amuli yake cewa abinda malamai suka fi ƙarfafawa shine mahanga ta biyu, cewa shekara ta 28.
20 da na'am.
Yake cewa kuma ba wani abu ne da muka kalli Imamul Baihaqi ya inganta, amma Imamul Baihaqi shi ba wannan na biyu ya ɗauka ba, ra'ayi na farko ya ɗauka cewa shekara ta 25.
Na farko 25. Na'am.
Ya ce ta ina ya bayyana? Ya ce lokacin da ya zo In kana so ka gano malami, daga cikin hanyoyin ka gano malami me mahangar shi akan cewa tana yar shekara nawa, ka kalli yaushe ya ce na Khadija salamullahi alaiha ta yi wafati.
Ra'ayin shi, na'am. Na'am.
Wannan zai taimaka. Yake cewa lokacin Imamul Baihaqi yake cewa Nana Khadija tana yar shekara, an ce tana yar shekara 50, a ce na shekara 65 ta yi wafati.
Na'am.
Ya ce an ce kuma tana yar shekara 50 ta yi wafati.
Na'am.
Ya ce wa huwa asahu.
Na'am. Wannan shekara 50 ɗin.
Wannan cewa tana yar shekara 50 ta bar duniya shine abin da ya fi inganci.
Na'am.
Sai da yake cewa lokacin da muka zo muka ce ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kafin shekara 15 da aiko shi.
Alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan kaga an cire 15
An cire 15 cikin 50.
cikin 50.
Na'am.
Kaga sura 30 da nawa?
Saura 35 sosai.
35. Bayan yaushe ta yi wafati? Bayan shekara 10 da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Kaga ka cire 10, nawa ya rage? 25. Wannan yana nuna tana yar shekara 25 ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
25. Na'am.
Yake cewa muka zo muka kalli Malam Hakimun Naishaburi, za mu ga cewa ya kawo zance na biyu daga Ibn Ishaqa.
Na'am.
Illa shi me ra'ayin shi bai bayyana ba.
Na'am.
Yace sannan yake cewa Hisham ya tafi akan cewa na Khadija salamullahi alaiha ta yi wafati tana yar shekara 65.
Sallallahu. Na'am.
Sai ya ce hadha qaulun shadhun.
Na'am.
Wannan ra'ayin na cewa ta yi wafati tana yar shekara 65 zance ne da yake bako a duniyar karatu. Kaga me yake so ya ce?
Na'am.
A ce tana yar shekara 40 ta auri manzon Allah bakon al'amari ne fa a duniyar karatu.
Sosan gaske.
Ya ce la, abin da yake a guri na bata kai yar shekara 60 ta bar duniya ba.
Na'am.
Amma shekara 50 da nawa bai bayyana.
Bai faɗi ba. Na'am.
Amma me yake so ya ce? A ce Nana Khadija ta kai shekara 40 sannan ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ta kai shekara 60. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Ya ce wannan bako ne a duniyar karatu.
Na'am.
Wannan kaga ƙarshe Malam Hakimu zaka ce ko dai tana yar shekara 35, ko tana yar shekara 30, ko tana yar shekara 28, ko tana yar shekara 25, ɗaya ta ƙarshe shi ya yarda da shi.
Na'am. Na'am.
Amma zancen yar shekara 40 ya yarda da shi, la, ya ce wannan bako ne a duniyar karatu.
San bai yarda da shi ba sosai. Na'am.
Wannan kaga wani abu ne da zai ƙara nuna mana cewa a dagewar da wasu suke wai tana shekara 40 ta aure manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, alhaƙu wal insafu malaman kawai ra'ayinsu suka faɗa.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Amma ba wani abu ba ne a duniyar karatu wai tabbataccen al'amari muttafaqun alaihi wai tana iya shekara 40 ba ne, lala. Malam Hakimu ma ya ce wannan zancen menene? Shazan.
Shaddan ne.
Saboda haka wannan kaga ta dangane da abin da yake da alaka da shekaru, za kawai kowane malami daidai da ƙarinoni da dalilan da suka kai hannun shi zai iya yanke hukunci ya ce abu kaza tana yar shekara kaza ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Hannun shi sosai. Na'am.
Wanda kaga wannan al'amru sahalun da ta'birin su, wannan koyo shekara nawa ta aure shi kawai dai kadarul mutayakkan daidai da qara'in. Wannan ne ina faɗa abin da bincike na ya kai shi, lalle ba ta kai wannan shekarun da suke faɗa 40 ba, lala kada'an ba ta kai su ba, kada'an ba ta kai wannan shekara 40 din ba.
Sosai ba sosai. Na'am.
So wannan kadarul mutayakkan dole tana wannan ƙasa ne da waɗannan shekarun 40 ɗin.
Ƙasansu ne, tabbas haka ne.
So ba irin wannan tsufan da suke bata ba, alhaƙu wal insafu ba ta kai shi ba, ba ta kai waɗannan shekarun ba.
Suke bata ba sosai.
Kuma wannan zaka ga su kansu manyan mutanen su yi ta neman aurenta da siffanta ta da ake yi da kyakkyawa, wanda kaga adatan mace in ta shekara 40 zaka ga kyawun nata ragewa yake yi, alhaku wal insafu.
Fahiya kalwarda tasbulu li fatra.
Yawwa, ka gani, kaga ko a hadisai manzon Allah cewa ake mata kamar 'ya'yan marmari ne, in suka nina ba a cire su ba, wannan yana nuna cewa iska zai zo.
Na'am. Sosai. Sosai. Za su yankwane sosai, yankwanewa suke.
Yawa, kaga so shi kan shi in ka tattara ƙara'in zaka ga la tana fa da cikin kamalarta ta mace ba ta gama ta saukowa ba ne Aka yi wannan aure ɗin.
Sosai.
Wanda kaga zai ƙara ƙarfafa shi ma 35 a aje maganar shi, saboda 35 daga 35 kaga ƙasa za ta fara yi.
Sosan gaske. Gaskiya ta tafi da nisa, ta tafi da nisa.
So ya kamata a fara bahasi ne ko dai 25 ko 28 alhaku wal insafu.
Sosan gaske. 28 ɗin sosan gaske.
Wannan ƙara'in ɗin tarihi ba wai mutum ya ce littafi malam wane ya faɗa ba, la ya tattara zantukan ya bi su ya gani. Zai kai ya zuwa ga natijar cewa alhaku wal insafu ba ta kai wannan tsufan da suke ba ta ba. Kamar yadda in ya tattara zai ga yarintar da suke ba na Aisha ta wuce wannan yarintar alhaku wal insafu.
Sosan gaske. Sosan gaske. Kaman wani lokaci zaka ga su masu binciken tarihi sun yi ƙasa da al'amari ko kuma sun kambama shi ya fi siyasa ta sa ita.
Yawa sun kambama wani lokaci kuma ai siyasa, saboda musamman abubuwan kamar yadda na faɗa, auren na Khadija salamullahi alaiha akwai hannun mutanen cikin gida, akwai na waje.
Akwai na waje sosai, kowane saboda maslahan shi.
Kuma na cikin gida sun taka rawa sosai gurin kawo rudani da saɓani akan aure ne.
Sosan. Sosan gaske.
Bari mu yi ishara da nuni da abubuwan da suka kawo da baka san ban san ɗan adam me zai ce musu ba. Ko haska muna wannan ibara. Wannan malamin yake cewa wa kanat ista'jarat rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'athathu ma'a maisara gulamiha ila sham.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
فبينما تنظر قدومها نظرت رجلا يطلع من عقبة المدينة وليس في السماء غيم إلا قدر ما يزله، وإذا هو النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إن قول اليهودي حق والمبعوث محمد، فقالت أخطبني، فلقي عمه أبا طالب فقال أخطب علي خديجة، قال أخاف ألا يفعلوا أيم قريش وأنت يتيم قريش، فقال أخطبها علي.
Na'am. Talibin faƙala. Alayya. Na'am.
Wannan musiba ta farko da suka fara kirkira, kamar dai yadda a can suka ce maraya ne bai da komai, an zo ɗaukar shi zai da aka gama yawo ba a samu ba, sannan aka zo aka ɗauke shi.
Aka kasa.
Haka a auren nan suka ce Nana Khadija ta ce ya nemi aurenta, ya je ya haɗu da baffan shi Abu Ɗalib, ya gaya mai ka nema min auren Nana Khadija. Qala akhafu Allah ya fa'alu, ina jin tsoron suke baka auren nan. Me yasa? Saboda kawai marayan Qurayshawa ne. Allah ta ina ya zama maraya?
Wanda alhali gidansu mashahurai ne.
Kaga na farko in dai maraici yana nufin rashin galihu, gidansu masu galihu.
Sosan gaske.
‘Yan maraici yana nufin wanda bai da uwa da uba, ɗan shekara 25 ake ce ma maraya. Wannan ƙaramin yaro ake ce ma maraya.
Maraya sosan gaske.
Ɗan shekara 25 ne maraya.
Musamman ma da yadda suka faɗi ya iya balaguran neman kuɗi, ya ƙware a kasuwanci, to kuma
Kuma a tafiyar da ya gurin nemo mata kuɗi ya samu ribar da ba a taɓa samun irinta.
to ka gani ha.
Amma ana so a ce ma har a auren shi wannan yasa malamanmu mafi yawa in suka ɗora hannunsa a nan za su ce wala akwai ƙanshin Banu Umayya sun shigo a ciki. Saboda kana kallo kana za ka lura da cewa ana so a sauke karaman manzon Allah ne.
Sosan gaske.
Ƙarshe in za a iya cewa an ce mai maraya, ƙarshe kila kamar yadda Said Murtada Al'amuli yake cewa wannan zai iya yiwa kila a ce mushrikan Makka bayan an yi aure da sunan kuce abin da aka yi su faɗi wannan. Wannan kaga ba ba'idi ba ne.
Sosai. Sosai.
Amma wai a ce Abu Talib da kanshi zai ce ma manzan Allah wai kai maraya ne, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ya faɗi wannan matsala ba zai faɗi mishi ba.
Sauke karamar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi.
Bal bisa la'akari ma da yadda yake kula da shi, duk inda yake yana tare da shi, tare da girmama
Kaga kuma kaga da aka je neman auren me suka ce? Ma'abuta karanci suka zo gidanmu, ba wani gida ne kwaman gida ba a cikin garin Makka ba.
sosai.
Shi yasa Abu Talib da ya je ya faɗa gidan mutane ne da Allah ya sanya su shugabanni a wannan eriyar da kuke rayuwa. Kaga babban gida ne, to ba maganan maraici a ciki, ba maganan maraici a ciki.
Sosai. Tabbas.
Wannan kaga musiba ta farko da suka zo suka kirkira mana, wai maraya ne wai. Har a neman auren shi wai har yanzu bai tashi daga zama ba, har yanzu wannan talaucin da suka ba su a gurin shayar da shi har yanzu yana nan a matsayin shi na menene?
Ya aure.
Na maraya.
Na talakan shi sosai.
Malam Mustapha suka zo suka kara Madina Bella, suka ce Abu Talib Jayewa yayi, ganin yayi kunya za a ji ya je neman auren Nana Khadija.
Akar makalla. Mm.
Wannan malamin yake cewa, ko haska mana ibarar shi, ya ce akhafu Allah yaf'alu wa in radduni kanat al-fadiha fata'akhkhara wa ba'atha ma'ahu Hamza famarru bi Ali yal'abu ma'a sibyan fantalaqa ma'ahum.
Mhm. Na'am. Kai ka ji fa.
Wallahi wannan kana ji ka san cewa akwai iya shege a cikin alhaq wal insaf.
Wallahi malam.
Abu Talib ya ce yana jin tsoro in ya tafi aka ya koro su aka ce ba za a ba su aure ba, wannan yana nuna musiba ta uku. Saboda haka sai ya yi ba ya tura Hamza. Hamzan da ya ba wane ne? Manzon Allah shekara 2.
Za shekara 2.
Waɗanda suka tike suka ce shekara 4, ina faɗan ra'ayinsu. Wannan suna so su ce masu wa suka je neman auren nan 'yan yare ne malam.
Dan Allah, dan
Yana zuwa da manzon Allah da Hamza, sai aka zo aka tarar da Imam Ali cikin yara suna wasa, aka ce ma Ali zo mu je za a je neman aure, aka ɗauka da aka tafi da shi.
shina wasan laka, shina wasan ƙasa.
Yana wasa
Wanda kuma a tarihi shi a wannan lokacin ba a ma aife Ali ba fa.
kaga suka je yana wasa da yara, aka zo aka ɗauki yara aka tafi zuwa za a je neman auren manzon Allah.
Allah ya isa.
Wannan kana gani ka san cewa alhaqu wal insafu waɗanda suka kirkire shi suna so su sauke karamar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi.
Ya Rabba.
Na farko an ce maraya ne. Na biyu Abu Talib ma kunya yake ji ya je ya nemo mashi aure. Me yasa? Saboda wani maraya ne. Su wa suka je neman auren nan wanda ya girme shi da shekara 2, aka hada da Imam Ali yana yaro yana wasa da yara, aka ce zo mu je zuwa neman aure.
Wanda kuma kun ga akar makalla ba wata duniya ta masu hankali da hakan ya taɓa faruwa sai ga manzon Allah.
Wannan yasa in aka zo ana zagin al'umman musulmi, kuma ka lura mafi yawa masu zage-zagen da me suke zagi?
Da hadisan nan irin wannan su suka dogaro da su.
Da irin waɗannan hadisan. Wanda dan Allah dan annabi me fa'ida malaman nan su rubuta mana su a cikin littattafai? Me fa'ida dan Allah dan annabi, me fa'idar su? Wannan a ina ya zo? Al'awa'il, marubucin littafin Abu Hilal al-Askari, ta hakikin Dr. Muhammad As-Sayyid Al-Wakil ne a Darul Bashir Lithaqafa, bugu na farko shekara ta 1408 wanda ya daidai da 1987. Yana kawo farkon matar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tunda al'awa'il abubuwan farkon faruwa abu yake kawowa, shafi na 112 zuwa shafi na 113.
Na'am.
Wannan tatsuniya ta farko da bata da kima, bata da daraja a gurinmu.
Na'am.
Mun faɗa abin da muka yi imani da shi. Abu Talib da dukkan abin nan ya tafi da sika, kuma wannan ya sa huɗubar shi ma tana nuna
Tana nuna cewa ya yarda da abin da ya zo nema.
sosai mana. Abu na uku a gurin wa aka na, abu na biyu a gurin wa aka nemi auren nan. Kaga abin da za ka iya cewa mashhuri sananne a duniyar karatu shine a gurin baffanta aka nema.
Sosan gaske.
Wasu suka ce la bayan baffanta an nema a gurin Waraqatun na Nawfal.
Mhm.
Wasu suka ce la a gurin Waraka aka neme ta.
Mm.
Wasu suka ce a gurin babanta aka neme ta. Wasu suka ce baffanta ma Waraka shine baffanta.
Sosai.
Wanda ya sa muka haska ibarar Sayyid, kuma insafi maganar Sayyid Murtada Al'amuli, wallahi abin dubawa ce fa.
Mhm.
Yake cewa wa amma ana, ya ce amma ni wallahi fala adari ma aqulu fi waraka hada.
Mhm.
Me zan ce muku akan wannan waraka?
Mhm.
Yace duk wani abu da aka yi akan maganar manzon Allah tun daga aure har ya zuwa aiko shi, zaka ga Waraqatun da Nawfal yana shigowa.
Sai ya samu nashi.
Yace fi kulli kabiratin wa sagira sai an shigo da shi.
Fi kulli sharidatin wa warida.
Yace duk wani abu da yake da alaka da manzon Allah sai kai. Yace wannan shigowar da aka yi ta yi da shi, malaman nan suka kasa gaya mana su wane ne, wane ne shi. Wani lokaci wasu su nuna kamar kawunta ne, wani su nuna kamar dan uwanta ne, wani su nuna malami ne kawai ba Yahudi, wa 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 ila akiril qa'ima.
Mhm.
Yace wannan yasa ni na fara shakka cewa wai da gaske ma akwai waraka ɗin nan ko kirkirar shi akai.
Mhm. Mhm.
Da gaske akwai wani mai suna Waraka da ya taka wannan rawar,
Na'am.
wanda a neman aure ka gan shi a ciki, duk wani abu in ka tattara shi ka gan shi. Yace kuma, ya ce wannan rawar da ake ba babanta ko ake cewa baffanta ya taka, a wasu guraren malamai sai su nuna ma wannan warakan shi yayi, ta yanda zaka ɗauka ko shine baban ko shine menene kawun nata.
Na'am.
Kuma a ƙarshe su zo su ce ma la ba kawunta ba ne, kila wasu su ce ma ɗan uwanta ne, wasu su ce ma menene ba nasare ne, wa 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 ila akirul qayyima.
Ya ce bal hadda kalmomin da kawun nata, baffanta yake yi da ko babanta ake cewa, sai ka ga nafsun kalmomin su ake cewa Waraka.
Ya yi amfani da su ana raddada ma. Na'am.
Ya ce kuma ka je ka tattara, kuma da ya faɗa wallahi na je na bibiye su, shi'a da sunna na bibiya, za ka ga cewa kawai wani lokaci a ce ma Waraka ne, wani lokaci a ce ma amminta ne, wani lokaci za a haɗe a ce amminta Waraka.
Suna kawai ake canzawa.
Wani abu ne da insafi duniyar karatu yana sa a ce wannan waiwa me ya kawo shi a ciki. Ya ce kuma abin da ya kara ma dini billa, duk wannan abin da suke cewa Waraka yayi, kuma a ƙarshe suka ce bai shiga addinin musulunci ba. Wani dalili tabbatacce mai cewa ya shiga addinin musulunci ya ce bai gan shi ba.
Na'am.
Kuma amma a haka komai a komai sai kaga da hannun shi menene a ciki. Shi wannan wani abu ne da insafi ya kamata malaman nan su tsaya. Kuma ba wai kawai yana maganar duniyar sunna ba, ko a makarantar mu za ka ga cewa Ayatollah Subhani da ya zo ya yi ƙoƙari ya yi jam'i cewa Waraka ɗin ba shine baffanta ba, amma suna da alaƙa.
Na'am.
Saboda ma damar ba a ce suna da alaƙa ba, me ya shigo da shi a cikin aurenta?
To ba zai shigo cikin matsalar neman aurenta ba.
Me ya shigo da shi cikin aurenta?
Ba zai shigo ba.
Musamman shi sai da yake cewa shi in ana cewa shi ne baffanta, ai nasabar za ku kalla me Khadija gwace ce ake cewa, shi kuma Warakatun Naufal ake cewa.
Bin Naufali ne.
Kaka so ta ina su ya zama baffanta. Wannan yasa wasu suka ga akwai cewa akwai buƙatar menene a ce dan uwanta ne, musamman tun da kaga Khadija bintu Khuwailid ce Ibn Asad, shi kuma suna cewa Waraka Ibn Naufal Ibn Asad. Wala Allah kaga masu cewa kila suna da wani alaka da zumunta, kila ya zama ta wannan Asad din ne ba suka tike.
Asali. Na'am, ta zumunta ce, ko da dai ta nesa ce. Ko da ta nesa ce.
Wanda insafi magana Sayyid Murtada Al'amuli a balla aka ce ni ba na cewa wai a ce babu Waraka walala, amma dai insafi yana da buƙatar bahasi na Allah da Annabi kafin malami ya yarda cewa da gaske akwai wani mai suna Waraka ibn Nawfal. Insafi yana da buƙatar bahasi. Malam Mustapha, abu musiba ta gaba da suka haifar wacce duk ta fi zama a azamu, suka ce da aka je neman auren nan mahaifinta ya ce wai ba zai bata, ba za a ba manzon Allah ba saboda bai da galihu.
Akarmakallah.
Wai da tana so a ba da auren sai ta shirya abinci ta shayar da shi giya, ya bugu.
Ta shayar da shi. Sai da ya mankas.
Bayan ya bugu a haka ya ba da auren manzon Allah fa.
Haka.
A haka wai a buge ya ba da auren manzon Allah.
Yana mankas sannan ya ba da auren.
Bayan ya tashi, bari da suka ce wannan tatsuniya ga bakin malaman da suka ruwaici ta tabu daɗi. Ko suka muna wannan tatsuniyar, ba zan ce mishi hadisi ba, mai namba 2849. Ya ce ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ذكر خديجة وكان أبوها يرغب أن يزوجه فصنعت طعاما وشرابا فدعت أباها ونفرا من قريش فطعموا وشربوا حتى ثملوا، فقالت خديجة لأبيها إن محمد بن عبد الله يخطبني فزوجني إياه، فزوجها إياه فخلقته وألبسته حلا، وكذلك كانوا يفعلون بالآباء، فلما سري عنه سكره نظر فإذا هو مخلق وعليه حلة، فقال ما شأني ما هذا؟ قال زوجتني محمد بن عبد الله. قال أنا أزوج يتيم أبي طالب لا لأمري. فقالت خديجة أما تستحيي تريد أن تسفح نفسك عند قريش تخبر الناس أنك كنت سكران فلن تزل به حتى رضي. Malam Kili ya zo ya shirya wata tatsuniya, yake cewa wai annabin shi ya ambaci Khadija, babanta da aka je neman aure ya ce ba zai ba manzon Allah aure ba. Khadija ta kamu da san manzon Allah, ya za ta yi ta haɗa abinci da giya, ta kira babanta da wasu mutane a Qurayshawa suka ci abinci, suka sha giya, suka yi mankas.
Na'am.
Sai ta ce ma babanta Muhammad ya zo neman aure na, ka aura min shi. Babanta yana mankas ya ɗaura mata aure, ta samu kayan kwalliyar da ake sa ma iyaye in sun aurar da 'ya'yansu. Ya tashi kawai ya ga kanshi da waɗannan kayan, ya ce ya aka yi ya samu wannan? Ta ce ka ɗaura min aure da Muhammad ɗan Abdullah. Ya ce ni ai ba zan aurar da yatimin Abi Talib ba, wannan marayan Abu Talib marasa galihu zai zo gidana neman aure, la na rantse ba zan yi haka ba.
Sallallahu.
Khadija ta ce mishi, Khadija su amma ba ta mu ba, ba ka jin kunya, Qurayshawa za su aibata ka fa a ce kana shan giya, Wani malamin da ya zo mai asira alhalabiya, maimakon ya yi naƙadin wannan ruwaya sai ya ce wannan yana nuna shan giya har a jahiliya abin kunya ne.
Na'am.
Shi yanzu bai ga cewa ana cewa an ɗaura auren.
Shi jamban da kawai ya kalla daban ce.
Wannan yasa kaga hadda malaman salafiya da suka zo a nan, kawai Sheikh Shu'aib al-Arnaud yana zuwa ya ce isnaduhu da'ifun.
Ya hutan da kai ne.
Shi wannan duk wata hanya da wannan ruwaya ta zo ba ko ɗaya da inganta. Haka ya shiga kawo su ya ce da'ifun, ya ce asasan ma babanta da gaske yana ma da wannan gurin, ai a gurin aminta aka nemi aurenta, ba a gurin babanta ba.
Na'am. Wanda tarihi ya gabata cewa ya rasu.
Babanta tun a harbin fijar ya bar duniya.
Na'am.
Yaushe aka yi wannan malan kili din ya zo ya sawwara mana shi, har yana so ya nuna auren annabi ga yadda aka yi.
Ya Rab.
Wanda kaga hadda malamai a duniyar sunna ba kowa yarda da wannan ba, har a duniyar salafiya. Amma mal asafi shadid wasu suka sallama shi kamar wani abu menene tabbatacce.
Wani abu ne da yake kaman duniyan ilimi.
Mushkilan mu da waɗanda suka yarda da shi. Wallahi yanzu kaga su Sheikh Shu'aib Arnaut da duk abin da ya mallaka na ƙarfi ya wurgi da hadisin. Yanzu dan Allah ka kaddara ai wannan fim, me fa'idar Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad din shi? Dan Allah dan Annabi mu tsaya mu yi makan mu adalci. Me fa'ida?
Sosai.
Me fa'i wani abu ne na alheri a cikin shi da in ba a rubuta shi ba al'umma za su cutu, ko kuma rubuta shi kawo rudani da saɓani ne a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Zai amfana da sosai sosai.
Me fa'idar a rubuta shi?
Ba wani fa'ida.
Me fa'ida? Malam Mustafa, wannan ina ya zo Musnad ɗin Ahmad ibn Hanbal, rubuta Imam Ahmad ne wafati 241, ta hakikin Shu'aib al-Arnaud da Adil Murshid ne da akharun, ishrafin Dr.
Akan.
Abdullah ne a Turki, bugun mu'assasar Risala, bugu na farko shekara ta 1421, wanda daidai shekara 2001 miladiya, juz'i na 5 a shafi na 46 zuwa shafi na 47.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan kaga wata tatsuniya da aka shigo da ita a nan, musiba kubura da tafi wannan.
Akan.
Allah karim. Ya ce wa zakar alfakihi.
Na'am.
Allah ka ji masu sunan shi Fakihi ne.
Baki bakala ne.
An Anasin kana inda abi an Anasin annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana inda Abi Talib fasta'adhana Aba Talib fi an yatawajjaha ila Khadija wa dhalika qabla an yatazawwajaha فأذن له وبعث بعضه جارية له يقال لها نعبة فقال انظري ما تقول له خديجة فخرجت خلفه فلما جاء صلى الله عليه وسلم إلى خديجة أخذت بيده فدمتها إلى صدرها ونهرها ثم قالت بأبي أنت وأمي والله ما أفعل هذا الشيء ولكني أرجو أن تكون أنت النبي الذي سيبعث فإن تكن هو فأعرف حقي ومنزلتي وضع الإله الذي سيبعثك لي.
Na'am. Allahumma salli. Na'am.
فقال لها والله لئن كنت أنا هو لقد صنعت عندي ما لا أضيئه أبدا وإن كان غيري فإن الله الذي تصنعين هذا لأجله لا يضيعك أبدا. Wannan kaga aka zo aka kawo kafirci da musulunci da daidai da ba daidai ba da shedanci aka cakuɗe a guri ɗaya, a ce Allahu akbar.
Aka cakuɗa.
Kuma kaga dama masu ƙirƙira abubuwan dama haka suke, a farko za su nuna ma kamar karaman manzon Allah ce ko matsayin Nana Khadija a ciki su ko ma menene virus.
Su cakuɗa da guba a ciki sai.
Wani mai suna Fakihi ya ce Anas dan Maliku ya ba da labari manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nemi izinin Abu Talib zai je gurin Nana Khadija. Ya ce wannan kafin a yi auren. Abu Talib ya ba shi izini ba matsala, wanda kaga zahiri bayan ta nemi a manzon Allah ya je gurinta, magana auren dai ta fara ɗan kankama. Ya ce a shikenan, sai ya tafi. Sai Abu Talib ya tura kuyanga jariya lahu, ana kiranta Na'aba, ya ce ta je ta sa ido ta ga menene Nana Khadija za ta faɗa. Sai ta tafi bayan manzon Allah.
Na'am.
A lokacin da ya zo a gurin Khadija ya ce akhadhat biyadihi, sai ta riƙa hannun shi, fadammat ha ila sadariha wa nahariha. Wannan ba zan iya fassarawa ba, zagi ne, zagi.
Wanda shi ko da limamin unguwansu mutum aka siffanta da haka zai ji cewa an ci mutuncin shi.
Wannan zagi ne, zagi ne.
Yanzu dan Allah ka ɗauka wannan suwa suka rubuta? Al'umman manzon Allah. Bayan ta riƙa hannun ta ɗaura shi gurin da ba zan iya faɗa ba, wai sai ta ce, suka ce ta ce bi abi anta wa ummi. Wallahi kar ka zarge ni, ni macen kirki ce, ba na yin irin wannan aikin fa. Amma me yasa na yi? Saboda ina so ka zama shaida a gurina in kai ne annabin da Allah zai aiko. Ka san hakkina, ka san matsayina, ka roƙa min Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai aiko ka. Sai yake cewa in ni ne wannan annabin da za a aiko, yanzu kin yi min wani abu da ba zan taɓa mancewa da shi ba. Menene ta yi min wanda ba zai taɓa mancewa ba? Wannan zagi ne. In kuma wani ne, shi har yanzu bai san annabi ba ne fa.
Ita ta ma fi shi sanin shi waye.
La ta fi shi sani mana, shi yasa da aka aiko shi ya ruɗe. Ita take lallaba shi tana cewa wai wai yayi haƙuri, yayi haƙuri, saboda ita ta san annabi ne, shi bai sani ba.
Sai da ta bashi agaji.
Yake cewa in wani ne da Allah zai aiko, wannan abin da kika yi saboda Allah, Allah ba zai taɓa tozartar da shi. Nan menene? Zaki. Zaki. Wannan yana yazo Asira al-Halabiyya, marubucin littafin Ali ibn Ibrahim ne al-Halabi, Abul Faraj Nuruddin ibn Burhanuddin, wafatinsa shekara ta 1404, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut, bugu na biyu, shekara ta 1427. Littafin yana da juzu'i uku, juzu'i na farko shafi na 203.
Na'am.
Malam Mustapha, haka a dunkule suka zo suka cakuɗa auren nan da ƙaryayyaki suka, saboda waɗanda suka sauke karama da muƙamin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda duk cikar wannan abubuwan da suka fata ko ɗaya nesa ko a kusa ba mu yi imani da shi ba.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Me muka yi imani shine dai wannan abin na farko da muka yi khulasa. Ni ba na cewa wani kar ya ce annabin shi haka yake ba, la, ya ce annabin shi haka aka auren shi, wannan matsalar shi ce. Amma mu mun yi imani da wannan, ba wani a makarantar mu da yi imani da wannan, ba wani da yi imani da wannan. Kuma duk wanda ya yarda annabin shi haka yake, ku karanta ma annabin shi Fatiha, ku karanta ma addinin shi Fatiha, ku karanta mishi Fatiha shi ma. Wannan zagi ne na gaske, wanda kuma ya kamata al'umman musulmi wannan insafi.
Sosai.
Ni ba wai ina cewa ni a fahimta ta wallahi ban san me amfanin malamai su rubuta wannan littattafai ba.
Sun nakalto wannan saboda ba wani darasi da mutum zai ɗauka a ciki.
Me amfanin shi? Me amfanin shi? Kawai in ba ana so a sauke karama da mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, me amfanin shi?
Wannan shine lagayar
Kiyayewa me za su kiyaye? Sunna ya kamata su kiyaye ma, ba wannan shirmen da wannan hargidan da wannan zagin ba. Me amfanin shi? Ya aka samu ana zagin manzon Allah? Waɗannan zantuka waɗanda suke barin addini su ka kalli iskalat ɗinsu da suke yi, kashi 99 za ka ga a ina suke samun sa irin waɗannan littattafan, kuma suka wa musulunci ga baki ɗaya kuɗin goro irin wannan shine.
hadisa na sosai a cikin waɗannan littattafan ne sosan gaske,
In ka zo ka yi inkari a ce wai ɗan shi'a ne ya zo da ruɗani.
sosan gaske,
Wallahi in dai haka ake abin da ba shi an ci ba, tabban lahu Malam Mustapha.
gaskiyar lamari
Me amfanin shi?
da bai kiyaye hatta alfarman manzon Allah sallallahu.
Dan Allah dan annabi, wannan ka kaddara a zo a yi wannan fim ɗin, wannan yanda suka faɗe shi a yanzu, mai sira halabiya ya faɗe shi, mai al'ummar musulmi za su ce?
To insha Allah malam.
Allah karim.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi ku ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akan makalla yanzu kuma lokacin masu kallonmu ne.
To Malam Mustapha, lokacin su ne. Insha Allah zama mai zuwa ma kammala insha Allah.
To insha Allah.
Cewa da gaske bazawara ce ko kuma budurwa ce insha Allah.
To insha Allah. Na budurwa manzo Allah ya aure ta haka insha Allah. To akar makalla da yake dai kamar ba mu da saƙonni haka da ban san ba ko akwai abin da za ku ƙara kafin mu samu.
Yau wato Malam Mustapha, wannan na so kawai in yi ishara ne musamman da ya zama na faɗa cewa hannu ya shigo a ciki, wanda kuma maƙiyan cikin gida alhaku wal insafu sun cakuɗa al'amarin.
Sosai. Su ne
Wannan yasa za ka ga cewa al'umman mu mafi yawa kan auren na Khadija salamullahi alaiha, alhaku wal insafu daidai da ba daidai ba suke ɗauke da shi.
sosan gaske. Salamu alaihi.
An cakuɗa kadiya ɗin alhaku wal insafu.
Sosai. Na'am.
Wani lokaci kuma an cakuɗe cakuɗe wadda an musuluntar da ita, an musuluntar da cakuɗewa ɗin.
Na'am. Yanda yana da buƙatar mutum ya sa dukka kafin.
Wanda yana da buƙatar ya tsaya ya kwantar da hankalin shi.
Na'am, ana ce mana da wani bisa layi, afwan.
Lokacin su ne Malam Mustapha.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Mustapha Garba.
Alhaji Abu, barka da shigowa.
Na'am, Alhaji Abu Talatan Mafara yana yi maka barka da shan ruwa da kai da Malam Yusuf Judi.
To, Allah ya kai mu fagen barka.
Na godiya ƙwarai malam.
Da yake na ji malam yau ya ɗauka ya ce wannan iya shege da gaskiya ka malam wannan iya shege ne.
So san nasaba ma manzan Allah irin waɗannan abubuwa.
Wallahi malam, tura wannan abin da suke faɗi dama su yi tura da tura a jirgin sukan bibiyi sawu su ga ina kun ga samu matsala sai su tona.
Sosan gaske. Sosan gaske.
Kuma sukan bibiyi sawu su ga ina kuke da nasara sai su toshe. Aiki biyu suke yi wallahi malam.
Wallahi malam.
Dan haka duk cikin wa'annan littattafan ne da aka rubuta malam suke ɗauka suke rubuta yana abubuwa wallahi. Kai in ka ji kai da baka san yadda abun yake ba sai ka ta ɗaukar zafi, a halin su akwai inda suka dubo suna ga wa'annan abubuwa.
Sosan gaske, wanda ya kamata a warware matsalan ta cikin gida ne kafin a fara rigima da su.
Wallahi malam, wannan tasha ta Alwalaya TV nan da 'yan shekaru kaɗan aikin da za ta yi mallam ba ɗan ƙarami ba ne wallahi mallam.
Allah ya amfanar da mu.
Saboda haka wannan tasha Allah ta albarkace ta. Da ƙarshe malam, ina son malam don Allah ya kai mana bayani dangane da wayannan malamai.
Na'am.
Shin da yake abun ana yi ne a gwamnatance bayan manzon Allah an bayyana abun gwamnati. Shin gwamnati ce ke kawo wa malami sassa shi ya rubuta, ko malami ne ke shiga sonsa akan buzunsa kawai ya rubuta wayannan abubuwa malam?
Na'am.
To Malam Alhaji Abu.
To wannan bayani ne nake so malam ya mana. Malam, a tashi lafiya, Allah saka da alheri.
To insha Allah muna godiya ƙwarai Alhaji Abu, Allah saka da alheri.
Alhaji Abu Talatan Mafara, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Shi yana maganan wannan tadlisin da ake yi.
Sosai wannan yasa a program ɗinmu a farko-farko na yi ishara mu duk wannan yasa duk rawun da yake ruwaita hadisi kowane ne matuƙar muka ga yana da alaƙa da Banu Umayya muna da alamar tambaya kan shi.
Na'am, sai da Banu Umayya, alaman tambaya sosan gaske.
Muna da alamar tambaya kan shi.
Saboda su dole wanda yake sosan gaske.
Su suka yi wannan aiki ɗin, kuma ma'al asafi shadidi su suka rubuta muna hadisai, su suka rubuta muna tarihi, kuma tarihin nan da suka rubuta tare da an ƙirƙiri hadisan ƙarya aka cakuɗa shi, ba wai kawai su suka rubuta muna ba, wanda ya rubuta da yaronsu ne, da yawunsu ya rubuta, kuma hadisan da ya rubuta waɗanda aka taskace aka ajiye a gidansu aka tattara aka rubuta ma al'umman manzon Allah.
Sosai. Abin da suke so aka rubuta. Sosan gaske. Sosan gaske.
Wannan yasa kowane ne muka ga yana da alaƙa da Banu Umayya muna da alamar tambaya akan shi, kowane ne.
Na'am.
Wannan yasa tashin farko yana ba da labari asala shine menene adamu siha Malam Mustafa. Wannan hadisin bai inganta sai in baya ta tabbata cewa wasu da ba su da alaka da Banu Umayya sun inganta wannan sai mu karɓa malam.
Sosan gaske. Sai in ta tabbata yanzu. To muna da sun nakalto shi sosan gaske. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da warhakan malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Yawwa, barka da shan ruwa, an sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah, ni ne Hamza ɗan Fullo daga Kamaru.
To Malam Hamza, barka da shigowa.
Malam Hamza, barka da shigowa.
Yawwa, ina wa malam barka barka, ina wallahi farin ciki da wannan program.
Na'am.
Allah ya kara wa Malam Yusuf Judi
Na'am.
himma, Allah kuma ya ba shi yawan rai da lafiya.
Ilahi bi jahi zahrar batul.
Wallahi Allah, wannan program gaskiya muna farin ciki yanda yake fahimtar da mu.
Na'am.
Ta kun ga mun tashi a duniyan sun ahli sunna, sai wannan ƙarayyaki na muke ta cika mu da shi, amma yanzu Allah ya sa muna fahimtar abubuwa.
Na'am.
Amma akwai wani ɗan tambaya, akwai tambayoyi guda biyu da nake da su, ko da yake ba kan wannan maudu'i da malaye ba ne, sai malaye haƙuri.
Na'am, bismillah Malam Hamza.
Bismillah.
Farko, na farko tambaya na dai shine a kan auren mut'a.
Na'am. Na'am.
Na ce auren mut'a ya halatta mu ce mutum ya musulunta da Krista ya auren mut'a da ita?
Na'am.
Tambaya na farko ke. To sannan kuma na biyu, a sallah akwai shi wannan zaman hutu wanda yanzu duniyar sunna suke yi.
Na'am.
Kamar mutum misali raka na farko a kowane sallah kafin a miƙe za a fara wani zama sannan miƙe wanda sun dama ahalin
Wanda suke kira da jalasatul istiraha.
na'am, shi wannan da suke kira zaman hutu, ina tambaya ya farilla ne a wajen mu Ahlul Baiti?
A makarantar Ahlul Baiti ko dai ya yake a sallah, matsayin wannan zama yake a sallah Ahlul Baiti? Na gode, Allah ya da karara ma malam lafiya. Ba da Allah.
Muna godiya sosai Alhaji Hamza, Allah ya ba da lada.
Muna godiya ƙwarai, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah. Na muna godiya sosai Alhaji Hamza daga Kamaru.
Amin.
To akar makalla kun ji
Wannan kaga
Na'am.
tambayoyin shi na alaƙa da fiqihu na.
tambayoyi ne da suna da alaƙa da hukunce-hukunce da Malam Ibrahim Abdallah yake gabatarwa.
Na'am. Na'am.
So kuma ya fi ni dacewa alhaku wal insafu ya zama cewa ya amsa, amma a gurguje yana da buƙatar ya yi ƙarin bayani.
Tunda suna buƙatan tafsili ba abin da ake ansa ne ba.
Amma dai a gurguje, in dai za ta iya karɓar musulunci kuma ta hanyar shi za ta karɓi musulunci ɗin, in zai iya daurewa ya aure ta aure da'imi a shawara, wannan shine abin da ya fi kyautuwa da dacewa, musamman ma da ya zama shi ya janyo ta ta shigo addinin musulunci.
Na'am. Da'imi sosai. Na'am.
Wannan shawara, amma me ya hukunci Malam Ibrahim Abdallah insha Allah zai zama cewa zai amsa.
Ya jira insha Allah kenan za wannan tambayoyin za a yi ƙoƙari ya zamanto an hannun tasu.
Yawa so yawa to amma dai shawara shine ya aure ta aure da'imi, ma damar ba ya cike adadin matan da zai aura ba shi wanda ya musuluntar da ita din.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na biyu, shi wannan zaman zaka ga sallah haka sallar take alhaku wal insafu, akwai buƙatar wannan mutum ya yi wannan a zama ɗin sannan ya zama cewa ya miƙe.
Na'am, wannan jalasatul istiraha. Na'am.
So wannan ba wani abu ne da tsarin sallah ɗin akwai shi a ciki, amma ƙarin bayani ɗin meye matsayin shi insha Allah Malam Ibrahim Abdullah zai ƙarin bayani.
Sosai. Na muna da wani zai muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Bismillah malam, barka da warhakan.
Malam Ibrahim Muktar
Malam, barka da ƙoƙari. Ibrahim Kutar ne daga Najeriya.
Malam Ibrahim, kwana biyu fa.
To malam, barka da ƙoƙari. Malam Mustapha, ya ibada, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah Malam Ibrahim, ya ibadodi kuma?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu Malam Mustapha. Malam Mustapha, kwana biyu ka shiga gaiba.
To gaskiya ko ina ai ni ban ma taɓa shiga gaiba wa Malam Ibrahim. Ni
To alhamdulillah,
intizarul faraj nike. Ni ciki
na ɗauka Malam Mustapha ko to ka shiga itikafi ne. Bari in dawo in ce to ka shiga itikafi.
akar wakalla. Akar wakalla, ina cikin intizarul faraj.
To ya ƙoƙari, ya ibada malam, alhamdulillah.
Alhamdulillah Malam Ibrahim.
Allah ya mika mu gaisuwa gurin malam, Allah ya saka da alkhairi.
To na godiya ƙwarai Malam Ibrahim Muktar, Allah saka da alkhairi.
Malam yana tare da ku, Malam yana tare da ku.
Na godiya ƙwarai.
To alhamdulillah.
Na'am.
Jinjina ga tasha ta Alwilaya.
Na'am.
Bilhassali ga wannan irin rana da aka haifi Imam Hassan Almujtafa, manzan Allah kuma jikan manzan Allah na farko.
Alaihi afdalus salatu wassalam. Na'am.
Lallai gaskiya wannan rana ne mai farin ciki, kuma gaskiyan magana muna godiya ga mutanen Alwilaya gaba ɗaya duka, da wanda muke ganin su da wanda ba ma ganin su.
Sosan gaske.
Sannan kuma jinjina ta musamman ga mika saƙon gaisuwa da murna ta maulidi ga jagoran mu Malam Zakzaki Hafizahullah, Allah ya kara masa lafiya, ya kiyaye shi, ya ba shi kariya ta musamman.
Amin.
Jinjina ta musamman ga Malama Zinatu, kuma muna roƙon Allah ya kara mata lafiya, ya kiyaye ta, ya ba ta kariya ta musamman.
Amin, amin.
Sannan kuma jinjina ta musamman ga su Malam Ibrahim Abdallah, su Malam Yusuf Judi, da duka dai wanda muke ganin su da wanda ba ma ganin su duka gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya bar mu tare da jagora ya kuma ƙara ɗaukaka hasken Alwilaya.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan wata, wannan rana da muke ciki, muna roƙon alfarmansa, albarkacinsa, Allah ya faranta wa malam, ya bashi lafiya, ya yaye masa damuwan da ke damunsa dan alfarman Allah, kuma Allah ya yaye mana.
Na'am. Amin, amin.
Na gode da wannan dama da na samu, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin, amin. Muna godiya sosai Malam Ibrahim Mukhtar, Allah ta'ala ya karɓa kuma Allah ta'ala ya sa a mizanul hasanat.
To muna godiya ƙwarai Malam Ibrahim Muktar, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai, mun gode.
To insha Allah akira makalla kenan shi Malam Hamza tambayin shi zai yi abin nan ɗin shi insha Allah.
Yawa to shi abin da insha Allah Malam Ibrahim Abdallah insha Allah zai yi ƙarin bayani insha Allah.
To insha Allah muna godiya sosai. Bari mu karanta saƙon wannan ɗan uwa kenan Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa da yake cewa Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina taya jagora na sai da Zakzaki murnan zagayowar ranar haifuwar Imam Hassanul Mujtaba alaihi salam. To muna godiya sosai Malam Tahir Ahmad, Allah ta'ala ya maimaita mana.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Mustapha. Barka da shan ruwa.
Barka malam, ya haƙuri, ya ibada?
Lafiya lau, alhamdulillah. Kuna magana da Muhammadu Sambo Balale da Gidadawa, Sokoto.
To masha Allah, Muhammadu Sambo.
Ina gaishe ka kai mai gabatarwa, kuma ina gaida Malam Yusuf Judi ɗan garinmu. Ina muku barka da shan ruwa.
Na'am.
Sannan kuma ina yi muku murna da wannan zagayowar Mauludin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Alaihi afdalus salatu wassalam.
Muna godiya.
Daidai wannan lokaci kuma sai gashi kuna program wanda yake program ga ya mai daɗi, amma kuma na juyayi akan irin tsabar gubar da aka sa a wajen nuna tarihin manzo sallallahu alaihi wa sallam tun daga haihuwarsa har zuwa a auren na Khadija da duk sauran rayuwarsa, ba a raga masa ba.
Na'am.
Ba a nuna adalci ga manzo sallallahu alaihi wasallam, al'ummar su bata kusan nuna haka ba.
Na'am.
Mafi yawan su, amma kuma farin ciki da muna shine Allah ta'ala bai bari ba.
Na'am.
Ya yi alƙawalin kare hasken shi da cika hasken shi na wannan addini.
Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu.
Ba don wannan ba da lalle mun shiga cikin ruɗu da yahudanci da mushrikanci. Amma alhamdulillah, A wannan tasha mai albarka tana wayar da kan al'ummar musulmi a hankali a hankali, kuma mutane suna fahimta.
Allah ta'ala ya ƙara kare. Allah ya amfanar da mu.
Babban jinjina ga babban bako Mallam Yusuf Judi, Allah ta'ala ya saka mishi alkhairi da shi da duk sauran malam da muke ta su a cikin wannan gidan talabijin na Alwilaya mai albarka.
Amin, amin.
Ina taya jagoran mu wannan rana ta haihuwar Imam Hassan al-Mujtaba da dukkan sauran 'yan uwa da muraji'ai na duniya.
alaihi salam Na'am, amin.
Kafin na kammala, Malam Mustapha, ina son amfani da wannan dama, na yi ta ƙoƙarin in ga yadda za mu haɗuwa da wasu daga cikin 'yan uwan da suke yawan bugo waya a nan, kamar Kabiru ana haka da wannan Ibrahim Mukhtar da Sani Mu'azu da Abubakar Mal Alhaji Abubakar Talata Mafara da Salisu Gwarmai da ɗan Gane Mallam Salihu.
sosai Malam Ibrahim Mukhtar. sosai Sani Mu'azu sosai Sosai, su Malam Umar Badarawa.
Dukkan su da Allah ina son yawa dukkan su da Allah ina son a yayin da za a yi a sadar da lamba ta gare su, saboda ina son mu haɗu da su domin tattauna game da wannan a gidan talabijin mai albarka.
To insha Allah.
Allah, Malam Mustapha, a taimaka yadda za a koda Kabiru ne ko Sani Ma'azu ya zan ko mutum biyu, na san idan suka samu to haɗu insha Allah ko ta social media.
za su warware matsala insha Allah. To insha Allah za a yi ƙoƙari wanda suke kula in ko kuma ya zamanto ka turo sallama a nomban Alwilaya TV, in ka turo aka samu nomban ka, to za a yi ƙoƙari ya zamanto an gani yalla ko ku samu haɗuwa da ɗaya daga cikinsu.
ina ina son shikenan. To masha Allah.
Insha Allah, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Kwarai malam, mun gode ƙwarai.
Allah ta'ala ya ba da Insha Allah alkhairi ya kai ga Sakwatawan Shehu.
Muna godiya.
Muna godiya ƙwarai.
To masha Allah. Assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahama, mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi, mun gode, mun gode.
To insha Allah akar makalla, sakonnin dai muna da sako daga wannan namba 69 abin nan a ƙarshe 76, ce salamu alaikum daga Mustapha Bukar Gashuwa kenan, ina miƙa gaisuwa ta ga mai tarin yawa zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. To kuma wanda a cikin saƙon shi ke cewa kuma yana miƙa sahihiyar gaisuwan shi da kuma murnan zagayowar ranar haifuwan Imam Hassanul Mujtaba zuwa ga Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah, Allah ta'ala ya ƙara mishi lafiya. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To masha Allahu, malam numban shi a kiran shi ya katse, insha Allah da fatan zai sake kira. To akram makalla, kuna ƙara mana haske.
Yawa, to shi dama
Kuka ce duk sanda marwaicin
hadisi ya zama cewa da Banu Umayya, alhaqu wal insafu abu na farko da yake zuwa Makarantar mu ƙa'ida ta asali kowane ne akwai alamar tambaya.
yana da alaƙa da Banu Umayya, sosai. Alamar tambaya. To ga wani bisa layi insha Allah, afuwan malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da na'am.
Na Yawwa, sannan kuma da Mustapha.
Barka, alhamdulillah.
Mai magana Muhammad Awal. Muhammad Awal ke ma shi ke magana.
To Malam Muhammad Awal, barka da shigowa.
Muhammad Awal, da shigowa.
Yawwa, sannan ku an sha ruwa lafiya.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To afuwan, ni dai ba tambaya ce da ni ba.
Na'am. Bismillah.
Amma dai na bu da in tayya muminai murna na maulidin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Alaihi afdalus salatu wassalam.
To Allah ya maimaita mana alfarma annabi.
Na siya Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah da sauran maraji'ai na duniya baki ɗaya.
Hafizahullah.
Allah subhanahu wata'ala ya kai sallama mu zuwa ga Abi Muhammad Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Na'am.
Allah ya kara muku ya da hasken makaranta.
Salamullahi alaihi. Na'am.
Allah ya yi muku ta musamman.
Na'am.
Na gode.
Muna godiya
Merci.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci kuma Allah ya tara mu gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Yawa, so shi wannan ka'ida ce ta asasi, saboda duk mutumin da ya bibiyi tarihin musulunci ya san cewa Banu Umayya sun zuba musiba da bala'i a ciki da tana da buƙatar al'umman musulmi su tace.
Na'am. Mhm, mhm. Sosai.
Kuma wannan ba mubalaga ba cika baki.
Mhm.
Duk wani abu da ake zagin musulunci yau a kan shi, kashi 99.99 Banu Umayya suka samar da shi.
Da tara, na'am. Sai muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum.
Gama ta malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya ayyuka, ya jama'a?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari, ya ibada. Na'am, bismillah.
Alhamdulillah, daga lafiya.
Na'am, bismillah, muna jin ka malam.
Kai malam, gaskiya wahabiya wannan ba su mana adalci malam.
Na'am.
Ɗazu ɗazun na ina sauraron wani karatu na wani wahabi.
Na'am.
Wallahi an ka ji yadda yake sukan shi a malam. Kai mutanen ni a daina haɗa mana su a ce wai ɗan shi'a da ɗan sunna da ɗan sunnan nan, gaskiya wallahi wannan ba bai kamata ma a riƙa haɗa mu da su ba.
Na'am.
Saboda gaskiya ba su da adalci.
Mhm.
Wallahi wannan wa'azin da na ji na shi ɗazu, kai mutanen da ba mutanen kirki ba ne.
Na'am. Mhm.
Wallahi ba adalci tsakaninmu da su gaskiya.
Na'am.
Wallahi malam, gaskiya.
Mhm.
Na gode wa.
To malam, muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya sosai malam. Allah ya ba da lada. Hausawa suna cewa kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi.
Dama yawa, kullu ina'in bima fihi yandahu.
Yanda.
Dama shi sosai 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 sosai.
Tarbiyyan da mutum ya samu a makarantar shi kenan sosan gaske.
A shi ka'ida ta asasi, musamman ma da ya zama su kansu masu magana ɗin akan shi an ci alhaƙu wal insafu kala kala ne.
Ba su san shi sosan gaske.
Akwai wanda bai sani ba, kuma baina huwa baina Allah bai sani ba.
Sosai.
Illa kawai kuskuren shi ya kamata kafin ya yi magana ya je ya bincika.
Mhm, mhm. Ya je ya bincika sosan gaske.
Akwai waɗanda la su ba sa so su sani.
Mhm, mhm.
Akwai waɗanda su da kansu sun sani cewa ƙarya suke yi.
Suke faɗi amma saboda kawai su ɓata suna, na'am.
Kaga yawa suna da yawa, kaga musamman ma da a kanmu sun halatta yin ƙarya wasu daga cikinsu.
Sai suna ganin malada gare ta.
So wannan wala abin da za mu ce su ba da himma da ana addu'a da mun yi musu addu'a shekarun Annabi Nuhu alaihi salam su yi ta yi su ga cewa a ƙarshe ina za a tuƙi.
Su ci gaba da, na'am.
Malam Bahaushe me yake cewa? Ƙarya ta ƙare, ƙarya ƙarewa take yi.
Kore take ba ta ‘ya'ya sosai.
So su zuba su yi ta yi maulana har ya zuwa da ana addu'a da mun yi musu addu'a Annabi Nuhu.
Sosan gaske.
Su zuba su gani waƙi'u da reality zai yi hukunci, ƙarshe za mu je gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka. Na'am.
So wannan abin da nake cewa shi ƙarin bayani akan magana Alhaji Abu cewa da gaske Banu Umayya sun taka rawa sosai gurin kawo rudani.
Na'am, sosai. Na'am. Mhm.
Wasu abubuwan ma da ka ji malamai suna cewa wai Yahudawa ne, Nasara ne, wallahi ba fa Yahudawa da Nasara ba ne.
Wala aikin
La, aikin Banu Umayya ne, Aikin Banu Umayya ne.
Allah ta'ala.
Alhaƙo illa kawai in an tashi sai a makale mai Yahudawa da Nasarawa, amma in ka bi diddigin al'amari za ka ga ba fa su suka samar da wannan matsalar ba fa.
Sai ka iske matsalan ta cikin gida ce.
Waɗannan dai Banu Umayya su suka ƙirƙire su. A ƙarshe malamai abubuwan da suka ga sun yi yawa ba za su iya karɓa ba, sai a jingina ma wani ba Yahude ko a jingina ma wani ba Nasari, wanda alaƙwalin sabon ka bi diddigi za ka ga lawala ba Yahudawa da Nasarawa ba ne malam.
To, aka Matsalan cikin gida ce. To malam, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da lada kuma ya sa al'ummanmu sun amfana, alfarman Imam Hassanul Mujtaba alaihi afdalus salatu wassalam. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.